An jaina ya yanko ta ne yayi. An jaina allazina yanhauna anis su wa akhazna allazina zalamu bi azabin mi ba'isin bima kanu yafsukun. Allah ya ce lokacin da azaban mu ta diska ta turka ko mutane, Allah ce sai muka tsame waɗanda suke hana mummuna suke umarni da wa da kyakkyawa. Allah ya ce sai muka kama azzalamai da azaba. Kaga yana nuna maka cewa idan azaba ta zo da akwai possibility cewa Allah zai tsiratar da wa waɗanda suke cewa a yi da waɗanda suke cewa a bari. Kai in Allah ya ga dama sai ya fasa aiko da azabar saboda waɗannan mutanen. Lokacin da aka yi girgizan ƙasa a wani ƙasa, akwai wani mutum da ya tsira daga wannan girgizar ƙasa, ya ce shi kanshi bai san ya aka yi tsira ba. Ina ji ambaliya aka yi ba girgiza ba, ambaliyar ruwa da ta tuska ko gari, malam ta ɗebi mutane, ta ɗebi gidaje. Ya ce wallahi shi kawai ya tsinci kanshi ne a cikin masallaci bai san ya aka yi ba. Ya ce wallahi shi bai san ma ya aka yi ba, kawai ganin shi ya cikin masallaci. To shi ne an jalle an jainan lazina yanhauna anisu, sai Allah ya tsamar da wasu masu hani ga mummunan. Idan azabar Allah ta zo, wallahi wallahi a cikin kankanin lokaci sai ta yi ta gama. Yanzu ka duba girgizan ƙasar da aka yi a nan ƙasar Turkiya, adadin mutanen da suka mutu mutane 23,000 da wani abu yanzu haka. Kuma wallahi a mutuwan nan da aka yi, aka ce girgizan ƙasan duka bai wuce minti 2 ba. Duka a wannan girgizar ƙasar da aka yi duka bata wuce minti 2 ba, amma adadin mutanen da suka mutu sun haura 23,000 da wani abu. Sun haura 23,000 a minti 2 kawai. Yo yanzu wannan ba aya bace? In Allah yana so ya tashi duniyar nan sakan ɗaya ta yi yawa, ya gama da duniyar. Wannan yana nuna maka girma ne na Allah. Yana ganin wasu mutane suna wasu maganganu na banza, suna cewa wai kar a mai da hankalin mutane su zamanto su zama ba su yarda da Allah mana. Wai dama Amerika ce ta shirya girgizan ƙasar, Amerika ce ta girgiza ƙasar. Kai yanzu wannan abin bai fi ƙarfin Amerika da tunaninta ba? Ai ya fi ƙarfin aikin Amerika. Idan Amerika tana da wannan power, akwai ƙasashen da za su tsira? Sai ta yi kutun gwila, sai ta yi makaru, sai an zo an yi waye waye an yi. Idan da tana da wannan power za ta tsaya tana wannan? Duk ƙasar da bata yarda da Amerika ba kawai sai ta mata wannan girgiza. Wallahi ya fi ƙarfin ɗan adam wannan girgiza. Ya fi ƙarfin ɗan adam. Babu ɗan adam ɗin da yake da power da zai iya wannan girgiza. Ƙasa ce fa take girgiza mala. Kai kana ganin yadda ƙasa ke tangal tangal. Wa yake da wannan power in ba Allah ba? Ba ke da wannan power in ba Allah ba. Wai abe mutane kar a sa su zama ba su yarda da Allah ba. Wai ai lokacin da abin zai faru a lokacin kafin ya faru Amerika ta ce za su gani, waya mutuwa tashi, har ma mutanen Amerika sun fara fita daga ƙasar saboda wasu dalilai. Eh, ai in an ce maka in sun hasasho ba laifi ba ne, ta iya wasu hasasho cewa za a girgizan ƙasa, domin Allah yana iya bayyana iliminsa. Tana suna hasasho cewa za a yi zafin rana, za a yi ruwan sama kuma lokaci a yi, wani lokaci za a yi tsananin zafin rana da sauransu, da sanyi ma. Amma wannan abin ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Wannan jarabawa ce Allah ya jiho, ba dan ko ba saboda ya jarabci imanin mu. In ba ana mana irin wannan ba za mu gane waye Allah ba. Yanzu a irin wannan ne wani sai ma Allah ya zunnuna billahi zannal jahiliyya, sai su ma Allah mummunan zato. Me yasa Allah ya ɗauki musulmi? Yanzu kai idan Allah yana son bawa sai Allah ya ce taho wajena. In Allah yana son bawansa sai ya ɗauke ka. Da aka kar wani ya zagi Amerika. Wannan kawai Allah ya yi ta ne cikin ganin damansa da hikimarsa. Hikimar ma mun sani ko mun sani ba dai Allah shi ba mu kansa sani. Illa iyaka kawai abin da yake kanka a matsayin musulmi ka roƙa musu Allah ya ji kansu. Wayanda suke ba su da lafiya kuma Allah ta'ala ya ba su lafiya. Amma ba wani abu ba ne cikin tsarin Allah, ba wani abin mamaki ba ne. A garin Madina ma an yi girgizan ƙasa, ba ma a Turkiya ko a wannan ba. Madina ba an yi girgizan ƙasa a lokacin da khalifancin Sayyidina Umar. Umar yana raye aka yi girgizan ƙasa. Lokacin da ƙasar ta yi girgiza, Umar ya fito ya ce mutanen garin Madina, ya ce ko ku koma ga Allah, ko kuma wallahi ina gaya muku duk ran da ƙasar nan ta sake girgiza zan tattara ina ina ga garin Madina, ba zan sake zama a ƙasar ba.
Da haka ba wata matsala ba ce. Matsalar dai kawai zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Allah yana tsorata bayansa ne. Allah ya ce ayoyin da muke turowa, Allah ya ce tsoratarwa ne. Kar ka ga cewa ƙasashen kafirai suna zaune lafiya. Alkawari ne dama na Allah kan cewa su zai ba su duniyar, mu kuma zai ba mu wa? Zai ba mu lahira. Zai ba su duniyar, zai ba mu lahira. An raba ne. In kuma na kasan nasa kake so to je ka. Ba shi kenan ba? Amma Allah ya tabbatar da cewa lahira ita ce tamu. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Allah ya ce lahira ta masu tsoron Allah ce. Allah ya ce daina ganin kafiran nan, fala yagrurka taqallubul ladina kafaru bi fil bilad. Allah ya ce daina ganin rudi irin yadda kafirai ke fantamawa suna samun jin daɗi. Allah ya ce wannan lokaci ne ɗan kankani muka ba su. Sadda za a tashi kiyama lokaci ya gama kenan. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane game da abin da ya shafi, sannan abin da ya shafi umarni da abu mai kyau, dan wani zai iya cewa a bar mutane su aikata abin da suke so. Kabarinka daban, naka nasu daban. Me yasa zaka damu da aikin su? Me yasa? To ina ruwanka? Idan saba ma Allah ake a gidanka ake yi, ka san wani zai faɗa haka. Idan saba ma Allah suke yi, me alaka ka da su? Ina ruwanka da su? Ka bar su da Allah su mana, ba haka ake faɗa ba? To wannan ita ce babban kuskure da jahilci. Annabi kansa yake cewa misalin waɗanda suke ganin ana mummuna abu su hana ba, kamar misalin jirgin ruwa ne sama da ƙasa. Annabi ya ce mutanen sama suna saman jirgin, na ƙasa suna ƙasan jirgin, sai na ƙasa suka ji ƙishin ruwa. Da suka ji ƙishin ruwa sai suka ce to ba ruwa a jirgin. To sun yi shawara za su ɓula jirgin su ɗebi ruwa su sha. Idan suka ɓula jirgin ruwa ya shigo ta ƙasa sai su sha. Ba akwai matsala ba? Kai ko an ɓula jirgi akwai matsala. Sai na sama tare da sun san cewa in an ɓula jirgin akwai matsala, sai suka ce mana ƙasan ku ta shafa. Idan kuka ɓula jirgin kuwa. Amma alal haƙiƙa su ta shafa kaɗai? Idan ta ci na ƙasa me zai biyo baya? Za ta ci na sama. Kaman kai ne kaga ɗakin makwabcinka ya kama da wuta, kuma ga ka ga ɗakinka ga nashi, sai ka ce shi ta shafa. Yanzu idan an tashi kashe wutan, da wa ya kamata a kashe wutan? Da kai. Idan ka ce shi ta shafa, idan wutan ya gama cin ɗakin makwabcin naka, nawa zai kama? To zo rana ka. To haka mummunan aiki yake. Idan mutane suna ganin laifi ba laifi ba ne, ana yi ba su hana ba, to in Allah ya tashi sauko da azabar za ta hada da ku. Allah da kansa ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an iza sami'tum ayatin lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Allah ya ce fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. Allah ya ce innakum idhan misluhum inna Allaha jami'ul kafirina wal munafiqina fi jahannama jami'a. Allah ya ce mun saukar muku tuni cikin littafi kan cewa in kun ji ana saba ma Allah, ana kafirce ma ayan Allah, Allah ya ce mun hane ku wato makwabci wajen. Allah ya ce mun hane ku ku zauna a wajen hatta ya huɗu fi hadisin gairi, sai sun ɗauke wannan jawabi, sun daina wannan saban, sun ɗauko wani abin da ba wannan ba. Allah ya ce idan ba ku yi haka ba, to innakum izan misluhum. Allah ya ce to kuma kun zama irinsu. Inna Allaha jami'ul munafikina. Allah ya ce in na tashi hada azabar, zan haɗe kafiran da munafikai a jahannama baki ɗaya. Allah da kansa ya ce wala tarkanu ila allazina me zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata da inda azzalamai suke sai wuta ta shafe ku. Yanzu gidajen da aka hallaka na Adawa da Samudawa da ya zama kufai baya an gama da su, Annabi ya ce in za ku rabu wajen, kar ku rabu wajen face sai kuna zubar da hawaye. Kar ku sake ku kusanci wajen face kuna zubar da hawaye. To wannan yana daga cikin illa da za ka ga mutane na laifi ba za ka hana su ba. Yanzu an waye gari haka muke yanzu wallahi. Daga mu har malaman ma yanzu an waye gari yanzu wa'azin ma na ganin na ma yake hani ma ga munkarin na ganin ana gani ana laifi ba za a fito a magana ba. Wanda wata mas'alar ta ci kowa a ce amma hau mun barori ana magana dan wani ya ballo ruwa, wani ya ballo ruwa. Saboda wannan abin da wani ya je ballo ruwa ne. Domin akwai kalmar da in an faɗa In wannan kalmar kadai ta isa a sa a kifa garin baki ɗaya. Domin wallahi ba shi aikin Allah, wannan yana nuna muku misali kan Allah ba ruwan shi. In Allah ya tashi wallahi zai yanko wani bala'in ya ci rabin Najeriya baki ɗaya, ba ruwan Allah a cikinsa. Ya yanke adadi ya ci rabin Najeriya, kowa ya mutu. In an je can a tantance da daga cikin sunnar Allah haka ne. Ko kana masallaci kai, akwai limamin da a girgizan ƙasar nan carbi ne a hannunsa. Wallahi mala haka ƙasar nan haka gini ya danne shi, ba a hango komai sai hannunsa da carbi a hannunsa. Ba ruwan Allah da sallarka. Allah da kansa ya faɗa yake cewa me? Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina da in ta tashi mamayewa, ba wai wanda ya zalunci kaɗai ba, har da wanda bai je bai gani ba za ta hada da shi. Har da kai da baka san hawa ba, baka san sauka ba. Yanzu idan Allah ya ga dama ko wani kawai a can cikin gari zai laifi, amma Allah ya tashi haɗo bala'in sai ya haɗo da mutanen garin nan duka gaba ne sai mu shiga masifa, mutum da ya ja mana. Kai baka san hawa baka san sauka, wani ya ja maka. To irin wa'innan abubuwan da yasa muke hanawa in mun gani, saboda in masifar ta zo da kai kaɗai za ta ce sai mu ce ka je kai ta yi. Amma tunda ai masifar in ta zo ba kai kaɗai za ta ci ba, za ta iya haɗawa da mutu, ba za mu yadda ka ja mana ba. Ko kuwa ba za mu yadda ka ja mana ba. To wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane game da wa'innan ayoyi game da.